أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An rawaito hadisi daga imamuna Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam yake cewa: Al'alimu hayyun wa in kana mayyitan, wal jahilu mayyitun wa in kana hayyan. Allahu akbar. Imam Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa malami to rayayye ne ko da ya kasance matacce, sannan kuma jahili matacce ne ko da ku kuna ganin sa gashi nan da rai yana yawo akan hanya. Wannan shine kaɗan daga cikin bambanci tsakanin malami da jahili. Yau idan jahili ya faɗi ya mutu, shikenan babinsa ya riga ya shafi, babu wanda zai kuma tattauna batunsa in ba wani ƙadiyyaci ta taso ba. Amma malamai fa, masana, a yau muna mu'amala da ababen da suka rubuta a cikin littattafansu tamkar muna rayuwa ne tare da su a gangan jiki. Sunayensu a bakunanmu har yau bai ɓace ba, kamar yadda abubuwan da suka rubuta na ilimi, hatta da sunayensu shi kanshi har yanzu bai shafe ba a cikin ƙwaƙwalenmu. Ko da wani lokaci muna ambaton malamanmu da alkhairi, ko da wani lokaci muna musu addu'an samun rahma, kuma ko da wani lokaci al'umma suna ci gaba da amfana da abubuwan da suka riga suka bari na ilmummuka da abin da na hikimomi da ilmummuka da abin da ya kama da haka. Amma jahilai fa, sai dai a kawo su a babin misali ko a babin tunatarwa ko a babin faɗakarwa. Wasu ma jahilan sunayensu sun riga sun ɓace, amma malamai fa har yau sunayensu wanzajje ne. Wannan shine kaɗan ko kuma wannan shine kaɗan daga cikin bambanci da ke tsakanin malami da jahili. Akwai wata rana wani bawan Allah ya ga wani matashi akan hanya, yake tambayansa wata mas'ala daga cikin mas'ala na addini, basita, ai ƙararrama wadda bata kai ta kawo ba misali. Sai wannan matashin sai kasa ba wannan bawan Allah amsa, ma'ana bai san amsar da zai bashi ba. Sai wannan mutumi sai ya ji zafin abin, ya kana matashi a ce baka san wannan mas'alar ba? Sai yake ce mai, to kai menene amfanin rayuwarka? Me amfanin abincin da ake baka ka ci a ce wannan mas'alan ta addini baka sani ba? Kana jika, kana jini na manzon Allah, amma baka san ilimi na iyalan gidan manzon Allah ba. Menene amfanin rayuwarka? Wannan matashi sai ya ji zafin abin da wannan bawan Allah ya faɗa masa ko kuma ya gaggaya masa. Sai ya azama, ya ci ɗamara, ya bazama neman ilimi, ya shiga cikin hauza, ya haɗu da malamai, ya yi ilimi, ilimin da al'umma suka yi alfahari da shi. Wannan malami ko kuma wannan matashi bayan ya zama malami yake cewa a duk lokacin da na tuna da wannan bawan Allah da ya faɗa min wannan magana, wanda shi ne farkon wanda ya shajja'a ni zuwa ga neman ilimi, ce wallahi na kasance sai na yi mai addu'a, domin ban san cewa haka daɗin ilimi yake ba sai yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya min tawfiƙinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin malamai masu amfani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi daga taskonsa ko daga iliminsa, bi haƙƙi babin ilmi Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.